Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wai dan Allah dan Annabi, yanzu a haka za mu ci gaba da rayuwa? Ya kamata mu fito kanmu da kwarkwata mu yaɗa wannan abun. Wai jama'a, kuna da labarin cewa 'yan bindiga sun shiga garin Maga cikin jihar Kebbi, sun shiga makarantar kwana ta mata, sun kwashi ɗalibai yara mata 'yan shekara daga kan shekara 13, 14, 15, 16, 17, 18, sun tafi da su. Wallahi wannan abun ya, inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu iyayen yaran nan ya za su ji? Bari ku ji kaɗan daga cikin iyayen yaran nan. Wannan da kuke gani tana ɗaya daga cikin, ita ce matar limamin wannan masallacin makarantar, wanda yanzu haka mijinta an harbe shi. Bari zai ku ji daga bakinta, domin kawai wani ya ɗauka ko ni ne kawai na zo nake yaɗa ƙarya.
Na ce kada ku ɗauke ta, sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito, na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita, na yi tahiya, na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangan nan. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga. Ina yin haka na gane su, na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda, na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito, sun jawo ta, sun yi shiyoyin ga da ita. Ina kiranta, sun ja ta zuwa hostel. Na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye, ni zan hita. Suka ce, "Mama, kada ki hita, in kika hita za su kashe ki, domin suna nan, ga motsin su nan ina ji." Na ce ku yi hankuri in hita, kada su dawo su isko ni, tunda suna kiran mu je, su dawo su kama ni. Ko da duk na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina, duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigogin su. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba
Da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga. Sai suka ce, "Ke, ki kwanta mu halbe ki." Sai ta ce, "In kwanta ku halbe ni?" Sun ka ce, sai ta ce, "To ku bari in yi hitsari." Garin haka sun ka buɗe, sun ga wayancan, ta yo hitsari. Daga nan sai ta sheka, ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo, ta iso shiyoyin asuba. Ko da ta iso, gari ya waye.
Ya tana ciki.
Ina sunanta?
Nana Khadija ne.
Aji nawa take?
JSS JSS.
SS2. JSS2, shekara ta nawa?
Shekara ta 13. Mu dai tsakanin da Allah muna masallaci wurin sallah asubahi. Imamin da ya ba mu sallah, mun fito, sai ga wani babban liman ya tura kasuwa gari yana waya. Sai ce mun ji labarin da ka faru, muka ce wallahi musulmi. Sai ce wallahi an ce barayi su shigo wai. Mun ƙarshe ko nan san mashi ko mun taho, dama ya rabi bara. Yana zuwa mun ka shiga cikin hostel ne ka guda karama. Ya ce ina Khadija? Ta ce wallahi barayi sun ce ita. To tun lokacin nan da jijin nan ina nan, muna nan, security sun taho, an tafi an hada da yan vigilante mu, an tafi ya shiga daji, an dawo ba ga labarin komai ba. To ina nan wani babban soja ya taho, an ce daga Abuja yake, ya tara sojoji ne ya musu bayani. Ina ɗan jin turanci kaɗan kaɗan, sai ni ya ce su tabbatar da sun yi rescue na yaran nan, shine zai tabbatar da san ana aiki. Akwai wani captain nasu, ya ce tabbatar da jirgi ne na nan, kada daga ko ina sai an tabbatar da an dawo da yaran nan. Sun yi abin da suka sun wuce. Mataimakin gwamna ya zo ya an kira mu nan, ya ce yana ba mu hankuri da wannan abin da ke faruwa, insha Allah yaran mu za su dawo cikin ƙoshin lafiya, kar mu ramu. Muna nan kuma muna da wani sarki wanda mu muna jin daɗi ne tsakanin da Allah, ƙasar sarkin nan. Wallahi ko da ta wurin gani dai sarkin nan kuna da cin mai tsakanin da Allah, kuma wallahi yanzu na wurin gabi daga ba.
To wani hali kun ka shiga da musamman ita mahaifiyar?
To mahaifiyar yanzu ban gida bai komawa garin da mun haɗa ido da ita, babu abin da ta kai ba kuka ba. Sai mu shi tun da sahi da ni koma daga abin biyi an cika gida da yan uwana da nata ana ta kuɗi kuɗi, ya dawo nan ne zauna har mu ga.
Wai yanzu jama'a, dan Allah dan Annabi, a haka za mu ci gaba da zama? A haka za mu ci gaba da zama? Yanzu wani abin me yasa wai a kowane lokaci sai arewacin Najeriya? Me yasa a Lagos irin wannan abun baya faruwa? Me yasa a Port Harcourt wannan abun? Me yasa a Enugu baya faruwa? Me yasa a Anambra wannan abun baya faruwa? Sai dai arewacin Najeriya. Ina malamanmu, ina shugabanninmu, ina 'yan siyasanmu, ina sarakunanmu? Me aikinku? Me amfaninku? Ku zauna kawai an haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.